Sai ka auna man da su waɗancan 'yan takara, shin sun wuce ta wannan mataki da ya wuce? Abu na farko kenan. Idan sun wuce, wace gudunmuwa suka ba ƙasai? Ai kowa ka ɗauko a ɗan takara sai ka tambaye. Abinda kawai nake so al'umma su riƙa yi, ina da ɗan takara, to menene quality ɗin shi? Waɗanne halaye yake, ko kuma waɗanne abubuwa ne wanda ina iya faɗi ma wani, kai wane ya cancanci a zaɓe shi. So Dr. Abubakar Bukola Saraki, ko in ce Sanata Bukola Saraki, mutum ne jajirtacce a cikin siyasai Najeriya ko kuma siyasai Afirka ma zan iya cewa. A tarihi yana ɗaya daga cikin mutanen da jajirtattu a siyasa, inda ya yi gwamna sau biyu, ya yi sanata sau biyu. A sanatan nan kuma sai da ya zama shine Senate President a wannan lokacin nasu. Kuma a wannan session ɗin ana da tabbaci da yaƙini ba a taɓa samun Senate wadda take ingantatta ba kamar lokacinsu, saboda akalla sun yi passing bill 293, kuma sun saurari public complaint petitions kenan almost wajen 132. Sunana Umar Isyaku, kuma deputy coordinator ne na Sarakiya Movement 2003 2023, masu ganin sun kawo ɗan takarar shugaban ƙasa, wato Dr. Abubakar Bukola Saraki, a matsayin ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar PDP a 2023 in Allah ya nuna mana. Saboda an ya riƙe mukamai da dama waɗanda ya taka rawar gani, kuma ya hito daga arewa ta tsakiya ta cikin Najeriya nan. Sannan kuma mutum ne wanda a lokacin shi aka samu wasu ci gaba a Senate wanda ba a taɓa samu ba tunda aka kafa ƙasar Najeriya. Na farko dai, shi Dr. Abubakar Bukola Saraki an haife shi a Disamba 19, 19 ga watan Disamba kenan 1962. Ya yi makarantar shi a Lagos, Corona, ya wuce King's College, daga bisani ya tafi London inda ya yi karatun shi na medical doctor, likita ne certified. To duk da haka bai tsaya a nan ba, bacin ya gama hidimomin shi na karatun shi na medical doctor, inda ya gama shi a 1987, sai ya dawo Najeriya a 1989, ya fara aiki da wani banki da ake ce ma Societe Generale Bank, wanda a nan ne ya ɗau tsawon lokaci har sai da ya zama executive director na wannan banki. Bisani da haka, bacin shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo ya ci zaɓen 1999, a 2000 sai ɗauko shi saboda gogewar shi ta wannan fanni na tattalin arziki na bankuna, sai ɗauko shi sai ya ba shi SA, wato Special Assistant to Mr. President on Budget, saboda daga lokacin shi ne shine mutumin na farko da aka fara kawo wani bill da ake ce ma fiscal bills na budget. So kaɗan daga cikin abubuwa kenan. Sannan kuma muka duba a tarihi, yana ɗaya daga cikin mutanen da jajirtattu a siyasa, inda ya yi gwamna sau biyu, ya yi sanata sau biyu. A sanatan nan kuma sai da ya zama shine Senate President a wannan lokacin nasu. Kuma a wannan session ɗin ana da tabbaci da yaƙini ba a taɓa samun Senate wadda take ingantatta ba kamar lokacinsu, saboda akalla sun yi passing bill 293, kuma sun saurari public complaint petitions kenan almost wajen 132. So kaga mutum ne wanda in ka kalli daga nasarorin da ya samu, ya cancanci a ce wannan mutum ya zama shugaban ƙasa, saboda an ga kamun ludayin shi. In ka kalli Kwara State kafin ya zo, daga inda ya karɓa, an san Kwara State has transformed. Banda Kwara State has transformed, hatta Senate leadership has transformed na Najeriya. Kuma wannan mataki na Senate shi yana ɗaya daga cikin abin da ake ganin ko alƙibla daga nan ƙasa tana iya canzawa. Ai abin da nake san zai iya, Akwai gogewa. Daga inda aka ce ma gwamna, to ɗan ƙaramin shugaban ƙasa ne na ƙasa. So kuma gwamnan nan ba na wata jiha 'ya ƙarama ba, a'a, gwamna ne wanda ya mulki jihar da tana da ƙabilu da al'adu kala-kala. Sannan kuma in ka kalli Senate, Senate kuwa mutane ne waɗanda suka wakilci al'umma daga kowane shiya na cikin jihohinsu. Za ka ga duk jiha tana da ƙila sanata uku, amma dukkansu aka haɗa su guri ɗaya, kuma a ce har ya jagorance su ba tare da fargaba ba, kuma aka samu kyakkyawan ci gaba, saboda akwai bills waɗanda ba mu san da su ba sai a lokacin shi. Kowane ɓangare na ƙasar nan an taɓa shi. In ka kalli oil producing company, akwai NASDORA bills da aka kawo masu, petroleum bills akwai wanda aka kawo masu, Not Too Young to kai, asali ma shine ya assasa dalilin aka kawo Not Too Young to Run. Inda ba haka ba, har yanzu matasanmu masu ƙarancin shekaru suna can suna jira sai shekarunsu sun kai wani matsayi sannan su takara. To kaga kawai idan wancan shugaba zai iya ba kowane mutane ko kowane class na mutane, ai da matasa ne ko dattawa ne, dama na su zo su taka su, to shugabancin ƙasar yana neman irin waɗannan. Kuma yana ɗaya daga cikin jajirtattun mutane. Ya zamanto da duk ranar duniya sai ka duba caption na jarida ana magana Bukola Saraki, Bukola Saraki. Za ka ga kila wata alaƙa ce can da wani ɗan siyasa wanda yake son ya juya akalar gwamnatin, wanda su suka tsaya suka ki. Saboda in ka kalli Bukola Saraki, za ka ji an ce wasu waɗanda ba sanya ake ba za su ce ya ta faɗa da Buhari. Bukola Saraki bai faɗa da Buhari ba, ya yi faɗa dai da wasu waɗanda suke son su juya akalar gwamnati ba a kan turbar da mutane suka zaɓi gwamnatin ba. To ka ji dalilin shi. Saboda da mutane na bin ya abubuwan suke, za su ga eh, lallai wancan mutumin da ba a bashi ya tahi ba. Yanzu barin shin da ya tahi, in ka duba ka auna tahiyar shi da yanzu, ya kake kallon Senate yadda take?
Kana nufin ka ce lalacewar Senate?
Ba zan ce lalace Senate ba, amma sai ka auna quality ne. Shin da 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 yanzu, na ban maku, wane ne ya fi? Wancan sun passing bill 293, so yanzu ban san bill nawa suka yi ba. Kuma ina fatan mutane za su bibi duk bills ɗin da suka yi passing su ga is it amended, ana amfani da shi, shin ya yi tasiri ga al'ummomin nan na ƙasar nan Najeriya ko bai tasiri ba? To na farko dai, ko ban faɗi ba, in ka tambayi mutanen Kwara da kuma mutanen shiye shi North Central, a arewa ta tsakiya kenan, za ka ga matasa yana amfani da wani abu da ake ce kamar talent hunt. Ko ka je makaranta ko baka je makaranta ba, sana'a ce ka iya, shi da kanshi yana da foundation da yake sponsoring mutane. Ko ƙwallo ce kake yi ka iya, za ka ga akwai Bukola. Ko yanzu ka je Kwara, akwai Abubakar Bukola a Football Academy. Su ne jihar da suka fara wannan, saboda in har ƙwallo is a talent kuma matasan nan suke yin ta, to wancan wanda bai je makaranta ba akwai abin da zai iya ba da gudunmuwar shi har ya kai ga mace. In ka ɗauki kanikawa da suwa, in kana duba, akwai waɗanda za ka ga kwanakin baya sun yi jirgi amma ba san ya za a yi masu expression to gwamnati ba. Ya ɗauki ɗawainiyar matasa da dama, wasu ya kai su ƙasashen waje, wasu kuma a nan aka bunƙasa musu. Sannan in ka kalli magana ɗaya da na ce ma, Not Too Young to Run is a bill ne da aka yi passing wanda kowace jiha sai da ya zamanto an samu yaro mai ƙananan shekaru sun yi participating a gwamnati, either daga matakin ɗan majalisar jiha ko cabinet na gwamna, wanda har yanzu ana ikirari da wannan bill ɗin, wanda tun daga jamhuriya ta ɗaya har zuwa wannan jamhuriya ba a taɓa kawo wannan bill ɗin ba. Saboda kullum dai ana cewa matasa, matasa, saboda mu mun gaji ma da shin wai matasan na shekarun da muke yan firamare ne koko sai mun kai shekaru 60 ne? Sai da wannan bill ɗin ya zo muka ga eh, lallai wannan mutum ya jajirce na da magana shi ta matasa haka yake. Kuma the same thing mata, za ka ga ba a basu a baya ba, tunda in ka duba shekarun baya, idan kawai ga ka ga mace a cikin gwamnati ko wani abu, to sai dai ka ce gwaggo ko anti, amma ba tsararka ba. Amma a wannan zamanin ni na tabbatai mate ɗita akwai kwamishina, akwai SA gurare da dama.
Kuma wannan bill da ya kawo ya ba da nuna ko ya ba da ƙwarin ba goyon baya da yake ba matasa sannan su participating a gwamnati. To kaga, which means abin da yake faɗi ya yi actualizing ɗin shi ƙwarai kau. Saboda idan ka ɗauka kowane ɗan takara, ai abin da muke so damu mutane su gane, shin wa za ka zaɓa, mi ya kamata, wa ya ma cancanta yi zaɓe na farko kenan. Sannan bayan cancanta, wa za ka zaɓa? Shin wanda za ka zaɓan nan zai kare ma muradunka? Abin da muka manta a kullum shine, idan na zaɓi ɗan majalisar jiha, ba na zaɓi ɗan majalisar jiha ba ne don in sallah ta ya zo ya bani man ɗinkin sallah, ko matata ta haihu, ko kuma gidana ya rushe. A'a, na zaɓe shi ne don ya je ya kare haƙƙoƙin dokokin ƙasar nan, wanda dokokin nan su za su bani damai a executing man ko a aiwatar da wani project da ke gabana. So kaga kaushi zaune yake, suke doka, suke kuma aiwatar da a yi doka, su ce e lalle wannan doka ce. To sai ka auna man da su waɗancan 'yan takara, shin sun wuce ta wannan mataki da ya wuce? Abu na farko kenan. Idan sun wuce, wace gudunmuwa suka ba ƙasai? Ai kowa ka ɗauko a ɗan takara sai ka tambaye. Abinda kawai nake so al'umma su riƙa yi, ina da ɗan takara, to menene quality ɗin shi, waɗanne halaye yake, ko kuma waɗanne abubuwa ne wanda ina iya faɗi ma wani kai wane ya cancanci a zaɓe shi. So shi sa yawan waccan jam'iyya mai mulki da suka hito, ƙila dukkansu da suka hito, ƙila wani gyara suka hango da za su yi, shi sa suka hito da yawa, ko kuma so suke su gaji wanda suke tare da shi. So mu ma waɗannan jam'iyyar da suka hito, ba ni shakka kowaye ya taho a kara da shi, saboda in dai quality za ka bi, based on quality na shugaba, to ina mai tabbatar ma yana ɗaya daga cikin wanda ba ma sai ka tambaya ba. Dr. Bukola Saraki, Abubakar Bukola Saraki, na farko inda gadon siyasa ake, zan ce ya gada, saboda baban shi sai one time shi ma ya taɓa yin ɗan majalisar dattawa a lokacin fara hula, lokacin mulkin Shagari 1979 to 1983, kuma an san rawar da ya taka. Yana ɗaya daga cikin mutanen da ya hana a tsige jihar Kwara a maida ta ƙasar Yarbawa, saboda in ba tarihi kake bi ba, ba za ka sani ba. Amma kaga yana da kishin al'ummar shi, ya ga e gwamma a basu inda suke, ba a kai su wani guri ba wanda ba su san wata matsaya suke ba, duk da dai Najeriya aka kai su. So kuma idan ka duba su tsatsan su ma, za ka ga e to waɗannan shugabanni ne na ƙwarai. Asalinsu in ka duba ka je, su wane ne mutanen Kwara? Mutanen Kwara mutane ne waɗanda Ɗan Fodiyo te jihadi da su ƙasai Ilorin. Wasunsu suka dawo suna zaune Kebbi, kakanninsu suka zauna. Shi sa za ka ji ko a sarautarsu, ai Allah ji kan mahaifin shi Sanata Olusola Saraki, ai shine wazirin Ilorin. Sannan shi kuma Sanata Bukola Saraki ai shi ne Turaki. Bayan Allah ya mahaifin shi wa'adi a shekara ta 2012, shine aka maida mai sarautar waziri. Dukkan inda ka ji waziri, ai mai ilimi ne kuma mai mulki ne. Kakau sun cancanci, ko a traditional ka duba, ya cancanci shugabanci al'umma, kuma ya ma shugabanta kuma an yaba. Idan ka kalli Kwara kadai kafin ya zo, ai daga wajen gwamna Muhammad Lawal ya gaje ta. Kwara ba ta da international airport sai da ya zo. Shi ya kawo the same irin Shanghai wadda Shema ya kawo a Zobe Dam, aka maida aka converting wani project da suke ce ma Green Project a Kwara. Ya kawo manoma, ya kawo manoma, aka bunƙasa noma a ƙasar Kwara. So duk wanda za ka zaɓa a matsayin shugaba, sai ka duba background ɗin shi, shin miye ma al'ummar shi? In bai ma al'ummar shi komi ba, to ai ba sai ka ɓata lokacinka ba. Na mi zai je ma ƙasa? Ai an ce da na mi ake cewa, da na gaba ake gane zurfin ruwa. Sai ka duba ka ga shin can ya yake.
To yanzu a ƙarshe, wani saƙo gare ka?
Ni saƙo gare ni ga duk ɗan Najeriya wanda ya mallaki katin zaɓe ko kuma yake da influence ne ya zaɓe, so ya fito ƙwanshi da kwarkwata shi. Idan Allah ya ba Dr.
Abubakar Bukola Saraki nasarar lashe zaɓen primary election na jam'iyyar PDP, ya fito ya mara mai baya domin mu samu shugaba haziki